Kullum gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-ahta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul Tauba. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango shan aya ta 33. Yau ƙarfin Allah za mu shige cikin aya ta 34, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin miyagun aƙidu na Yahudi da Nasara, shine ƙudurta cewa Allah yana da ɗa, sannan kuma da mummunan nufinsu na disar da hasken Allah da bakunansu, alhali shi kuma Ubangiji ya riga ya cika haskensa ko da ba sa so. To sai Allah ya goya da kiran masu imani da ba su labarin Yahudu da Nasara, bi ma'ana malaman cikinsu da masu bautan cikinsu da kuma masu dukiya, domin waɗannan su ne ru'asa na al'umma. Al'umma suna dawaro ne, suna zagawa ne a hannun mutane uku. Kashi na farko, wanda suke da ruwa da tsaki da al'umma, al'umma ke jin maganansu, malamai. Kashi na biyu, masu mulki. Kashi na uku, masu dukiya. Waɗannan al'umma, waɗannan sahu guda uku, da za su zamo nagari, wallahi duk duniya sai ta gyaru. Ba wani talaka da zai zama ɗan banza. A ce malamai sun zamo na Allah, masu mulki sun zamo na Allah, masu dukiya sun zamo na Allah, to duniya za ta zauna lafiya. Shi yasa ko halakar da al'umma Allah ya nufin zai yi, to waɗannan saɓansu da zunubinsu da kafircinsu da fasikancinsu shi ke sa Allah ya halaka al'umma gaba ɗaya. Wa idza aradna an nuhlika alqaryata amarna
أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحاق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ta'ala ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin halakar da alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umurci mawadatan ciki, masu mulkin ciki, masu faɗi aji, malaman ciki. Allah ya ce fa fasaqu fiha, sai su yi fasikanci a cikinta. Kamar yanzu Najeriya ta ɗauki wannan hoton, malamai fasadi, masu mulki fasadi, masu dukiya fasadi.
Wallahi idan ba addu'o'inmu ba, komai na iya faruwa. Shi yasa kullun cikin addu'o'inku ku ringa faɗin: "Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna." Ya Allah, kakka halaka mu da aikin wawayen cikin mu. Domin akwai wawaye, tunku da ƙararrawa, jami'an uwa fitina. Allah ya ce fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl. Sai maganan Allah ta tabbata a kansu, hukuncin Allah ta tabbata a kansu. Allah ya ce fa dammarnaha tadmira, sai mu dirkake su dirkakewa. Da zarar waɗannan sahu uku suka lalace, to al'umma za ta lalace. To shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya kira masu imani domin ya haska musu haɗarin biyu daga cikin ukun nan, hanya da suke bi su zamo annoba cikin al'umma. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu," ya kun da kuka imani, "inna kathiran min al-ahbar," Allah ya ce da yawa daga cikin malaman Yahudu, jam'u hibar, war ruhban, da ainihin masu bautan Nasara, jam'u ruhban, liya'kuluna amwalan nas bil batil. Allah ya ce gurin su shine cinye dukiyoyin mutane ta hanyar cuta, ta hanyar wayau, ta hanyar dubara, shigo musu da wasu abubuwa su ce addini ne, su ce ga ma shi, ga hujja a cikin Attaura, ga hujja a cikin Injila. Su kuma mabiya, saboda ganin girmansu da darajarsu, saboda cikin wanda Allah ya amintar da shi cikin al'umma malami yana ciki, mai bauta na ciki, saboda ita fidira ta ɗan adam tana ganin malami ba zai ƙarya ba, malami ba zai yi cuta ba, malami ba zai yi ha'inci ba, malami ba zai ɓoye saƙon Allah ba. Haka ma mai bauta. Shi yasa duk abin da suka zo da shi sai a karɓa. Su sun miƙa ɓata, sun ɓatar da al'umma don su wawushe kuɗinsu. Su kuma al'umma suna ganin shari'a suke kai, an ɗora su akan daidai. Wannan ita ce aƙida na malaman Yahudu da masu bautan Nasara. Kuma haka duk wani malami a wannan al'umma yau, idan ya zamo cewa ya ɓoye gaskiya don ya wawuri dukiyan al'umma, to ba Yahudan yau kenan. Haka duk wani mai bauta wanda ya cuci al'umma da bin Allah, ya wawushe dukiyansu, ya ɗora su akan ɓata, me nasaran yau kenan. Su ne wannan aƙidar su kenan, su karkatar da harasansu a cikin littafi. Kai mai karatu za ka yi zaton yana cikin littafi. Wa inna minhum la fariqan.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم من الكتاب.
Bil kitabi dai.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله.
Haka.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi. Allah ya ce daga cikin Yahudawa ko daga cikin ahli kitabi, Allah ya ce la fariqan, akwai wasu ɓangare, yaluna alsinatahum bil kitabi, suna karkatar da harasansu.
A cikin littafi, cikin Attaura, cikin Injila, cikin Ƙur'ani, malaman yau za su karkatar da harasansu a cikin littafi. Litasabuhu min alkitabi, kai mai sauraro za ka yi zata abin da suke faɗan maka yana cikin littafi. Wa ma huwa min alkitabi, alhali ba shi a cikin littafi. Wa yaquluna huwa min indillahi, za su rinka cewa wannan abin daga Allah ne. Allah gwanin bayani, wa ma huwa min indillah, alhali ba daga Allah ba ne. Wa yaquluna ala allahi alkadhiba, Allah ya ce suna faɗin ƙarya ne ga Allah. Wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. Wallahi jama'a, wannan hatta a rayuwan yau, malaman wannan al'umman da masu bautan wannan al'umman su ne haɗari ga al'umma. Akwai abubuwa da yawa wanda sun an shigo da shi ba addini ba ne. Yasa mai talim yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattikun, fasadi ne babba malami da ke ta dokan Allah, saboda zai ɓata ƙasa, zai ɓata al'umma. Yana shigowa cikin al'umma sai a shiga ɗirmamar zagi. Duk abin da ya faɗa hajan Allah ne, amma sai a koma ana jin haushin abin da yake faɗi. Kaga ya zama ɗan kuka. Jama'uwa ta yi jifa. Fasadin kabirin alimin mutahattikun wa akbaruhu minhum jahilun mutanassikun. Mafi girma wanda ya fi wannan shine jahili mai riko da ibada. Su ne annoba. Wasu da tudun malinta bokaye ne, masahirta ne, matsafa ne. Wasu da tudun malinta ‘yan damfara ne. Wasu da tudun malinta ‘yan bida'a ne. Wasu da tudun ibada mazinata ne. Wasu ɓarayi ne. Ba bala'in da ya kai haka. Shi sa kuka ji Allah ya faɗa, liya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillahi. Sannan Allah ya ce suna toshewa daga hanyar Allah. Da an zo ana maganan tauhidi, hankalinsu zai tashi, domin da zaran al'umma sun gane matsayin Allah, to ba za su yi kasuwa ba. Ba wanda zai je wajen bokaye, ba wanda za su yi mu'amala da bokaye, sai wanda dama kwata-kwata ba su san Allah ba. To amma da zaran al'umma sun san Allah, sun san cewa ba mai badawa sai Allah, babu mai hanawa sai Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima manata wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jadd. In al'umma suka san haka, to ba za su yi kasuwa ba. Idan al'umma suka fahimci addini, to bidiyoyinsu ba zai yi kasuwa ba. Sai a yi ta jidali. Duk bidiyoyin nan da kuka ga muna ta faɗa da su a kai, wallahi tallahi su sun san ƙarya suke kai. Duk bid'an da kike ga an riƙe ta ana ta faɗa a kanta, to ba wani abu ba ne, liyakuluna amwalan nas ne bil batil. Shi yasa suka tsallaka wa yasudduna an sabilillah, saboda akwai na ƙashin miya. Addu'a 3 da 7 akwai 'yan canji. Shi yasa da mun ce ba kyau, za su ji kamar an zuba musu wuta. Da na 40 yanzu har addu'an shekara. Babanka ya mutu ba a tausaya maka ba, rashinsa da kai ɗan abin da ya bari kuma, maimako a ɗora ka a sikeli da Kai haihuwanka da yayi ya masa amfani. Sun dinga zuwa suna lasa kenan, musamman suka ga mai ɗan ƙumban susa ya mutu, kuma ba su da kunya. In ba rashin kunya ba, wai sarkin ƙofa ne nan zai rasu, wai kuma wai malaman bid'a su zo suna neman ya za a yi ne wai su yi addu'a 3 da 7 a gidan nan, kuma Malam Ɗalha na raye. Kaga akwai rashin kunya a ciki. Haka sarki na yanzu ya keɓe ne ce, kaji kaji fa abin da ke faruwa, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, suna nuna mana falala na addu'an 3 da 7. Kuma falalan in ka tsaya ka kalla, jamma ubanka masifa ake yi. Za a mishi fidda'u. Wani mutum ne ya kwanta bacci, baban shi ya mutu, sai mafarki an jefa uban a wuta. Ina ya zo ya samu wani malami ya ce, kai ka ja laifinka ne, ba a mishi fidda'u ba. Shi ne manufar addu'a 3 da 7 da 40, ubanka na wuta ko babanka na wuta, barin ɗan sakaya. Ila mun gane wannan da kyau. Kai baka gane ba, ka zo ka tara, sannan aka maida abun kuma biki. Bayan yanzu abin da ake so kai tai, kana cikin wani nau'i ne na musiba, kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya dinga zuba maka lada. To muna ta bugawa da su saboda akwai kumban susa, akwai yan bulan in an gama. Kuɗin zaure da na malami haka muke ta bugawa. Yanzu ba ƙaramin baƙin ciki suke yi ba su ji ɗaura aure mun sa a masallaci, saboda ba za mu karɓi ko kwabo ba. Shi yasa ma za a ga ba su zuwa, saboda ba su da muhalli. Sai an karɓa 10,000, 20,000. Kuma zaure zaure za a zauna a wannan zauren a taru, sai ya zo sai na nan ya ce ba za a tashi ba sai an daidaita. Ba fa maganar sadaki za a yi ba, maganar sadaki tuntuni an yi. Yanzu maganar me ake so a yi? Maganar kuɗin zaure. Sannan sai a tashi sai a tafi wancan, shi ma ya ce yaya, a ce an gama komai. In ba a ba da wannan ba, ba za a ɗaura aure ba. Liyakuluna amwalan nasu bil batili wa yasudduna an sabilillah. Duka wannan abun babu ƙarya, ni ya faru da ni. Ai dama wani lokaci in kuka ce sai mun yi, to dama fa mu duniya makaranta. Ƙanin mu fa zai yi aure fa ba fa shekara 2 ba. Mun tafi ɗaura aure na can, wai ba za su taso ba, wai sai an zo an daidaita. Na ce na rantse da Allah, Allah kashe ni ko naira ɗaya ban ba su, ya ta zama a can. Ya daɗe bai taso ba, zuwa magariba mu gani, zuwa magariba mu gani. Sannan ne fa iyaye suka taso, na ce to ni dai ina nan kwar gida ma tashi. Ɗayan ciki ya gangara suka je aka ɗan haka aka miƙa musu, inda ka san kannuka wurin kwaɗayi. Sannan ne sai gashi a gaba, ina gaya miki, gugugum gugugum gugugum. Sannan ya zo ya shiga. Sannan ne ma ya ɗaura me ya ɗaura aure. Shine za mu dawo, muna cikin mota Nake magana, muka yi magana da iyayenmu a cikin moto, na ce wannan ya zamo na ƙarshe. Duk yarinyin da za mu nemi aurenta ana sa wannan sharaɗin, mu ce ba ma yi. Za mu ce ba ma yi. Ku je ku riƙe ta, mu kuma mu nema. Ba wanda zai sake ba mu wannan sharaɗin a gidanmu wallahi. Ka ce sai mun biya gaisuwan uwa da uba, wallahi ka gaida uwanka, ka gaida ubanka, mu tuntuni mun gaida namu. Kai ne baka gaishe su ba, mu wallahi tintini mun gaishe sun sa mana albarka. Ka ce sai mun ba da na gani ina so, ai ma sai da suka ga junansu suke so muka zo. Ka ce mu ba da kuɗin zaure da na malami, zauren na babanta ne. Shi kuma malami shi kenan aikin da aka ɗora masa ne, in ma fa ba malami ba za a ɗaura aure. Me ya aikin malamin in ya zo? Addu'an neman albarka ne, kowa yana da bakin shi. Da an haɗu mutum huɗu mu aure yayi. Ko ba haka ba? Ana samun wali, aka samu siga, aka samu sadaki, sai wa? Sai shaidu. Tun wani abin da za a yi musahabi ne, bawan Allah. Kan mage ya waye. Ku saurara. Muka ce ba za mu sake ba. Kuma daga bayan shi wani ya taso aka sa sharaɗin, muka ce ba ma yi. Kuma yanzu za a yi. Muka ce wallahi ba za mu yi ba. In dai ɗan gidanmu ne ya je ya ɗauko, wallahi ba ma yi. Ya canza wata, in ba haka bai je aure da kanshi. Mu gidanmu dama an san shi da tambari, gidan waye? Gidan ya me? Ku faɗa mana. Ko kuna jin tsoro ne? Gidan yan izala ne mu. Ba ko yadda za a yi izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta koma izalatus sunna wa iqamatul bid'a, ba ma sake wannan wallahi. Duk wannan shine ajandan da yake tada fada da su. In ka zo maulidi da aka dage da maukibi, ai za ku ga da maulidi ake yi ana ɗan samun take away da 200. Maukibi na zuwa da yake ya fi shi samu sai ya danna wancan. Yanzu ba a wancan kwanan zaune, sai wanne? Sai maukibi. Saboda ana samu ta ko'ina. Liya'kuluna amwalan nasu me bil batil. Allah ya ce me? Wa yasudduna an sabilillah. Suna toshewa daga hanyar Allah. Wannan shine aikin waɗannan malamai da masu bauta. Kisa manzan Allah yayi gaskiya ya ce mazi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hubbil mar'i almal wa sharafatil din. Manzan Allah ya ce kurori guda biyu wanda suke tsananin jin yunwa, aka kwanto su suka fada garken tumaki. Ya ce ɓarnan da za su yi ba su kai malami ba in yana neman girma da kuɗi a addinin musulunci. Wallahi kurori da zakoka, ɓarnan da za su yi a garken tumaki suna jin yunwa, wallahi ba su kai wannan malamin ba. Shi yasa ga duk malamin da ya karkace ma gaskiya, ya ɓoye gaskiya, Allah ya tsine mishi albarka. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda.
أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Na'am.
أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ta'ala ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, lalle kaga wanda suke rufe suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, wal huda da shari'a, min ba'd ma bayyanahu linasi, Allah ya ce bayan mun bayyana da shi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullah, Allah ya ce wa inna Allah ya tsine musu albarka. Da malami ya ɓoye gaskiya ya karkatar da mutane akan gaskiya, da mai bauta ya ɓoye gaskiya ya ainihin karkatar da mutane akan gaskiya, Allah ya tsine mishi albarka. Wa yal'anuhumul la'inuna, dukkan mala'anta sun tsine mishi albarka. Har kifi a ruwa yana tsine ma wannan malami.
Me yasa? Saboda ya rushe darajar da Allah ya bashi. Darajan ba na shekaru ba ne, darajan ba na tarihi ba ne, darajan ba na gado ba ne, darajan na ilimi ne. Domin babu wani mataki mai daraja irin matakin mene? Ilimi. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lahum tafassahu fil majalisi fafsahu.
أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Tafassahu dai. Sannan
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauke imani, idza qila lakum, idan aka ce da ku tafassahu fil majalisi, ku matsa a wurin zama. Allah ya ce fafsahu, ku matsa, yafsahi Allahu lakum, shi ma Allah zai matsa muku. Ma'ana ku buɗaɗa, Allah zai buɗaɗa muku. Aljaza'u min jinsil amal. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi, idan aka ce da ku ku matsa a wurin zama, ku buɗa, ku buɗa, wasu masu daraja su zauna. Allah ya ce fafsahu, to ku matsa din, ku buɗa, yafsahi Allahu lakum, shi ma Allah zai buɗe da muku, zai wasa mu. Wa idza qila shizu, in aka ce ku tashi, fanshizu, ku tashi. Ga wasu masu daraja sun zo, ga wasu masu ilimi sun zo, kai kana zaune, aka ce to dan tashi da Allah ba su. Allah ya ce to ku ba su ne. Sai Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah yana daga darajar mummunan cikin ku. Wallazina utul ilma darajat, Allah ya ce wayanda aka ba su ilimi suna da daraja. Kenan ashe darajan ba a gadan gida ba ne, darajan ba a shekaru ba ne, daraja a me? A ilimi. To kuma da malamin ya ki aiki da ilimin, ba ruwan Allah da gidansu, ba ruwan Allah da shekaran. Darajan ne Allah yake kwacewa, sai ya kai shi ƙasa, sai ya kai shi mafi ƙasƙancin ƙasƙantattu. Domin ai ga wani malami can cikin suratul Araf, ai da ilimin Allah ya daga shi, da yake aiki da ilimin ba sai Allah ya sauke shi, sai ya sufanta shi da kare. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaha minha.
آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Na'am.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Sai ya ce
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ta'ala ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina, karanta musu labarin wannan wanda muka bashi ayoyin mu. Allah ya ce fansalaha minha, sai fita cikin ayoyin. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi, wa kana min al-gawin, sai ya zama cikin halakau. Walau shi ina da mun so la rafa'nahu biha, da mun daga shi da ilimi. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya nemi duniya ne, sai ya ki aiki da ilimin. Fata ba hawahu, sai ya bi son zuciyarsa. Fa mathaluhu, misalinsa, ka mathali kalbi, Allah ya ce misalin kare ne. Kaga can sai Allah ya nuna darajar malamin ya aiki da me? Ilimin da Allah ya bashi. In ya ki aiki kuma ba, sai Allah ya rushe ilimin gaba ɗaya, sai sufanta shi da kare jama'a. Shi yasa duk wanda Allah ya bata wani ba'ali na ilimi, wallahi bashi akan ki shine aiki da shi. Idza kunta la tadri fa tilka musibatin, idza kunta tadri fal musibatu azam. In baka sani ba kana cikin musiba, in ka sani musiba kuma ya fi girma. Yasa Allah ya ce liyakuluna amwalan nas bil batili, suna cinye dukiyar mutane da banna. Wai sadduna an sabilillahi, wai sudduna an sabilillahi, suna toshewa daga hanyar Allah. An gama da kashi na farko malamai, sai masu dukiya. Me laifin su? Su kuma kin ba da zakka. Wallabina yaknizuna dhahaba, Allah ya ce wa'inda suke taske zinari.
Wal fiddata, da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ciyarwa daga ba sa ciyar da ita a tafarkin Allah. Ma'ana shi mai dukiya ne, ya ɓoye ta, ya taskace ta. Yasa kuka ji Allah subhanahu wataala ya kira ta da kanzu, wallazina yaknizuna dhahaba. In an ce kanzu, shine dukiya wanda aka je aka taskace ta a can kasa, ba ma a so a ganta. Kamar yanzu duk ga ku nan, ko ba haka ba? Ba wanda aka ga lalitanta ta sa a kusa da ƙur'aninta. Lalitanta na can ta ɓoye. Kanzu, duk dukiya suka ce wanda aka ɓoye shi, shi ake ce ma kanzu. Wasu malamai suka ce an kira ta kanzu ne saboda Allah ya ce wala yunfiquna ha fi sabilillah. Daga koda ga ta a hannu balo balo, amma ba a ciyar da ita, kanzu ne. Ita kuma dukiyar da ake ba da ita, sai Allah ya kira ta, sai ba ta taskiya, sai ya kira ta da zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha.
صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Na'am.
إن صلاتك سكن لهم.
Na'am.
والله سميع عليم.
Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqata, ka karɓa daga dukiyarsu, ka karɓi sadaka, ka karɓi zakka, tudahhiruhum wa tuzakkihim biha, za ta tsarkake su. Mana wannan bayarwan tsarkaka ne gare su, kuma tsarkaka ne ga dukiya, domin ba za a kira su marowata ba. Sannan dukiyar kuma da suka bayar za ta nunku. Da haka duk dukiya ga ta koda ga ta balo-balo, amma ba a ba da ita, kanzu sunanta. Dukiya kuma koda an ɓoye ta a can ƙasa ta bakwai, amma in dai ana miƙa ta, to zakka sunanta ita kuma. Ina mun gane wannan da kyau. Shi sa Allah subhanahu wataala ya faɗa, yace wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, wa'inda suke taske zinare da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ciyar da ita a tafarkin Allah. Kaga shi nau'in kuɗi shine zinare, azurfa, hata wajen zakka. Kuma na rantse muku da Allah, kaɗan ne yau ba su faɗa cikin ayan nan ba. In ka zo nisabin zakka, saboda Allah subhanahu wataala masanin komai ne. Map ɗin rayuwa daga nan har tashin kiyama Allah ya san shi. Allah ya san za mu zo zamani na dala. To an shigo mana da dala ne ba don komai ba, don a jefa mu cikin masifa. Awon mu na zakka da zinare ne da azurfa. Kamar ana so a gaya miki, in zinarin irin wannan lokacin ya zo, dala ta yi tsada, nisabin zakka an ce sai ya kai miliyan 7, miliyan 8, miliyan 9. To kaga wanda zai mallaki wannan kuɗin a cikin mutane ba su da yawa. To sai a dawo fidda. Idan aka dawo fidda kuma, duk masallacin nan kashi 2 cikin 3 zakka ya kama su. Na rantse muku da Allah, kashi 2 cikin 3 zakka ya kama su. Domin in za a gwada da azurfa, shi kuma 700,000, 800 zakka ya kama. Duk wanda ya mallaki 700,000, 800, 900 zuwa miliyan 1, wallahi sai ya yi zakka. Kina da filinki yanzu, eh, kin siye shi miliyan 1, eh, kina neman riba, eh, urul tijara ne, eh. To kina in yi shekara sai an raba gida 40, an fitar ma Allah nashi. Kina da shanunki guda biyu, juyawa kike yi, 500,000 biyar, watan August aka kwance, kika sake samo wasu guda biyu, kika sake kaiwa shekara guda, aka siyar da su miliyan 1,500,000, wallahi sai kin fitar da haƙƙin Allah. Zinare da yake wuyanki haka, azurfa, Duk waɗannan da yawa muna tattauna da wani, dalilin da yasa ya fitar da zakka a watan Ramadan kenan. Muna tattauna da shi akan zakka, da ya kira ni sai ne mai bayani akan zinare, ne mai magana akan azurfa. Yace, "Malam, ashe na wuce shekara 10 zakka na kaina, in dai za a auna shi da azurfa." Yace inda zinare yanzu kuma na kawo. Dole mu koma asali jama'a. Da al'umma sun ƙi ba da zakka, sai Allah ya cire, sai Allah ya hana ruwa, ko ya kawo damina ba albarka. Shi sa kuka ji Allah ya faɗa, wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ciyar da ita a tafarkin Allah. Wa bashirhum bi azabin alim, Allah ya ce kai musu bishara da azaba mai radadi. Yaushe?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce yau mai huma alaiha fi nar jahannama, ranar da ake narkar da dukiya a cikin wutar jahannama. Duk yawan dukiyar da kika tara sai a narka ta. Allah ya ce me? Allah ya ce fatukuwa biha jibahum, sai a rinka yin musu lalas a fuskansu. An fara da fuska ne saboda duk masu kuɗi in suka ga talakawa suna musu abusan kamɗarira, sai kiga sun sha musu mur saboda sun ga mabukata. Alhali da sun gane kuma wa'innan talakawan su ne masu taimakon su. Allah ya sanya zakka ne da hikima, mawadata su bayar a ba matalauta, domin Allah ya sanya a kyakkyawan alaƙa. Domin duk wanda aka cire aka bashi, ran shi zai mai zai ji daɗi, ya maka addu'a. Ya shi Allah ya yauka dukiyan, Allah ya biya ma buƙata, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To amma da yake shedan ƙwararre ne, dan abin da za su bayar ba yawa, amma za ga mutum ya sha mur. Shi yasa aljaza'u min jinsil amal. Yawma yuhma alaiha fi nar jahannam fatukwa biha jubahu, sai a rinka narka ta ana shafa musu a fuskokinsu. Wa zuhuruhum, sannan da ainihin me ina, wa junubuhum, sannan kuma da ainihin sassanninsu, damansu, hagunsu. Wa zuhuruhum, sannan da bayansu. Ana ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskace makawunan kun tara ne dan kanku. Yasa ku bi da kyau, duk mai kuɗin da yake da aƙida yana neman kuɗi ne dan shi da 'ya'yan shi, ku jira ku gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai tsiya ya faɗa ma 'ya'yan nashi. Wallahi sai tsiya ya faɗa mishi. In shi ya tsira, ya tsira da kuɗin, wallahi in aka samu shekara 20 30, 'ya'yan sai sun zama cikakkun matsiyata. Ai mun gansu da yawa, akwai wanda suna gani hatta anguwan nan, akwai wanda suna ganin cewa shi yana ganin ya tara kuɗi, shi bai yi talauci ba, 'ya'yan shi ma ba za su yi talauci ba. Yanzu ka je ka bi ka gani irin yadda talauci ya faɗa ma me ya faɗa ma bayan nashi. Saboda man kana fiya jata hi kana lahu fiya jati. Duk wanda ya damu da buƙatuwan ɗan uwansa, sai Allah ya shigo. Allah ya ji kan sarkin ƙofa marigayi. Shi yasa za ku ga duk tafiya tafiya sai ne mishi addu'a, saboda na yi jiki da shi, na fahimci wasu abubuwa. Wallahi tallahi ban ga mutumin da ga mulki ga rufin asiri, amma a lokaci guda Allah ya sanya mashi. In dai zaka ce Allah ya ce kaza, wallahi sai yayi. Yana da shanu a nan, muka karanta bayanin zakka, ya ce gobe a zo a fita. Da safe muka zo muka kirge su, aka fitar da biyu. Da kanshi ya gaya mai ce da shekara ya zagayo haka Allah ya ƙara sama ciwukan da shanun suke, Allah ya tsare. Sace-sacen Allah ya tsare.
Aka sake zuwa ya sa a fitar, har ya mutu bai daga kafa ba. Da ya fitar ya tsiya ce. Yanzu ba ga ranar ta ana tuna shi da shi ba. Ana tunawa in ka cire haƙƙin Allah ne, shi fa ya baka. Kuma ya gaya maka fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna.
وصدق بالحسنى فسنيسره لل
Allah ya ce fa amma man a'ta wattaqa, amma wanda ya ba da ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata al husna. Sai Allah ya ce fa sanni yasruhu lil yusra, da sannu za a yassara mishi lamarin sa ya zama mai sauƙi. Da ka bayar sauƙi zai zo maka. Wa amma man bakhila wastagana.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Allah ya ce wa amma man bakhila wastagana, amma wanda ya rowa dan ya wadatu da kansa. Allah ya ce me? Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata al husna, ya ƙaryata kiyama, ya ƙaryata gaskiya, ya ƙaryata kalmar shahada. Allah ya ce fa sanniyassruhu lil usra, da sannan Allah zai yassare masa wahala a rayuwar shi. Da kai da ƴaƴan sai kun fada cikin bala'i wallahi. Wai wasu da yawa suna ganin malamai na maganar zakka ne kamar suna makansu ne a ɗauko a ba su. Suna ganin wai kamar wata cuwa-cuwa ne malamai suka saka. Malaman shekaran su nawa ba ku ba su zakan ba, sun mutu ne? Ni yanzu ala gafata malam ka kalle ni ka ce ina jiran zakkanka, Allah ya isa. Ni ina bayanin gaskiya ne kawai ala gafata malam. Ka je ka fitar, ni ban ma buƙata. Zakan naira 30, naira 40, naira 300. Ba nan wani mutum ya fitar da zakka ba, ya gan mu a Jakara. Ina goye da wani malami, na ce malam da Allah bismillah malam, na fitar da zakka, ina ta nema neman gidanka, na cewa ne ya ce bai gane gidanka ba, kuma baka zo karatu satin nan ba. Kawai ya zaro ambulan ya bara. Yana bayarwa muka karɓa, muka zo na yi jamala, ya ce to tsaya kai ma baka naka, na ce a mala. Yana kwancewa sai ga wazo biya guda shida. Naira nawa? Na ce wallahi ba za ka ci kuɗin nan ba, ba ni su. Allah baka cin kuɗin nan, wannan ya tsiya ta ka ya raina ka. Na bi shi masallaci, masallacin Locust. Ne a zuhur ban gan shi ba, la'asar ban gan shi ba, da mangariba muka haɗu. Na ce mishi ɗazu ne ka dai gane, ce ba ku ke tare da malamin ce. Na ce zakan nan ne da ka ba na dama da abinka. Malam ya fi ƙarfin wannan, wala ko ni zan bashi. Ya ce subhanallahi, nawa ne? Na ce ai kai ka sani. Ya ba sani, ya karɓa ya duba sai ga inna lillahi, ai wayannan na yara ne, wallahi tallahi na yara ne, tsaya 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 malam tsaya. Dan da nan kawai ya je kawai ya aka yi aka yi sai ya kirgo. Sai gashi ya kirgo a jere, ina gaya miki lokacin kuɗi na daraja. Ya gashi ya kirgo guda shida ne nake jin ko 10, farare dubu dubu. Na dawo na kawo, ina kawo ce malam to ka gani da ya raina ka ya wulaƙanta ka. Sai ce mun to za mu baka naka, na ce a malam, sai ya zaro ɗaya bani. To da an karɓi wancan ɗaya nawa kenan? Naira 50, Allah ya isa. Kaga naira 50 za a bani kenan. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka irin zakan ma za ku ga na rowa ne, na wulakanci ne, na kaskanci ne. Ko ba haka ba ne ba? Shi yasa Allah ya ce me? Wazuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce ku dandana abin da kuka taskace. Duk wanda ya ɓoye zakka bai fitar ba, wallahi ranar kiyama sai an mai lalasa ita. Allah ya tsare mana imanu. Gidauniyan tafsiri, ke ma ba haka ba yau ki shiga lalas. Kowa ya taso ya bayar ɗan mintocin da muke da shi, minti 3 muke da shi. Sannan kuma muna da sanarwa guda uku, amma dai a ije ne ka koma ka zauna, minti 3 na bayar, da minti 3 ya cika an wuce ka. Yawwa, da minti 3 ya cika an wuce ka. Maza ku haɗo naku, na ga kun taso, kai ka haɗo, yawwa, ku haɗa mana naku. Yawwa, ku haɗo naku. Yawwa, kowa ya karɓa, za mu karɓa. Minti 3 na baku. Wannan kowa ya koma ya zauna, ina da sanarwa guda uku. Allah ya saka da alheri. Ba shi Amina na nan ba?
Ina Hajiya Lanti? Ba na ga Hajiya Lanti ba. Hajiya, ki zo ki kwashi kuɗin nan ban. Allah ya saka muku da alheri. Eh, zagayo ta can ne. Minti 3 na ce. Malama Biba, yaronta na asibiti, ku sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Tashi nan Mama Aisha. Ai yasu haka za ka yi haƙuri sai ta baka kuɗi. Social media ma ta gani. Hadiza ko? To Allah ya ba su lafiya. Sanarwa na guda uku. Na farko, sallar Idi. Locust ƙarfe 7:30. In ka rasa ka je Maɗaci saura kwata. In kuma kina so da wuri ki je Kayaba 7:15. Daga nan in kin rasa ki je da wanda ke can ya rasa ya je Dakaci 7:30. To sannan kuma sai 'yan takwas takwas. Abu na biyu, fatin layya da Izala ke nema. Kowa ya bayar saboda Allah. Sannan abu na uku, goron sallah. Wa'azin goron sallah za a yi shi ranar Lahadi da ranar Litinin. Za a yi ƙarfe 9, kuma za mu yi a can Mazan Gudun. Kuma ka zo da wuri, sai abin da ka gani, sai abin da ka ji. In Allah ya yarda mun fitar da karatu. Na farko akwai abin da ke da alaƙa da kiwon lafiya. Sannan na biyun kuma za ku ji. Na ƙarshe, gobe Allah ya kai mu akwai wasu tim ɗin likitoci jibi ƙarƙashin ‘ya'yan yayan bene marigayiya wanda take zaune a nan. Kun san tana da ‘ya'ya guda biyu wanda suke fannin lafiya. Akwai Hafsa, akwai Zainab. Kun ga daɗin haihuwa kenan. To sun kalli wannan ɓangaren suke so su yi ma iyayen sadakatin jariya. Za su yi checking ɗin cututtuka gobe a nan. Jibi kai. Tun daga kan hawan jini, duk wani dai ɗan lalura za ki zo su duba ki, za a zo da likitoci a nan, sannan za su baki magani kyauta. Sannan da haƙori, ƙila kogo, ƙila ciwo, ƙila wanki, ƙarfe dai 9 za a yi screening ɗin a nan. Sannan na ba su zuwa guda huɗu, guda shida inda za a gana a ciki, wanda za a ganki personal da ke sai likita, kuma za su ba ku magunguna kyauta. Don haka wannan wata dama ne mu aka ba kowa ya baki abin da zai iya yi, musamman irin wannan za ga za a zo da ƙwarewa ne, kuma abubuwa da tsada. Yanzu ka ɗauki haƙori, wanke shi kawai 6,000 ne. In ka zo hawan jini yanzu ana ɗan rubuta maka magani sai ka ji 7,000. To sannan kuma ki ji tsoron Allah, ba ki hawan jini kar ki ga banza, ki sa ma kanki hawan jini. Za mu yi miki addu'a ya sa hawan jinin ya zo. Yawwa, kar ki karɓi maganin mutane ki je ki siya. Ba cutan sai Allah ya kawo cutan. In mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita. Allah ya mana gudunmuwa. Saboda ka za a yi a nan ƙarfe 9 na safe. Ƙarfe nawa? Idan ka zo masallaci za ka shiga ku zauna, a nan za su tantance. Sai an gama tantance ka za ka shiga. Kana shiga sannan kuma ga tsare-tsare nan Allah ya da. Allah ya mana gudunmuwa, su kuma Allah ya saka musu alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Ko kafa da.